Tabbatar shi mai tsarki, tabbatar shi abin yabo, tabbatar shi cikakke, tabbatar shi babu wanda ya kai ya shi subhanahu wataala, saboda alkamala lillahi azza wajal. Allah shine cikakke, shi yake jijjuya lokaci, wani lokaci ya bashi daraja, wani lokaci ya rage darajar da take da yake da. A cikin wannan sha'ani na Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana wani wata ingantacce nagartacce, watan haram wanda ake ce ma shaharar Ramadan. Watan Ramadan ya ƴan uwa fursa ce, occasion ce, lokaci ne, dama ce aka ba kowa ya tsarkaka, dama ce aka ba kowa ya zazzage duk wata musibar da take kai shi, dama ce aka ba kowa ya zubda duk zunubin da ya gaggabo shekara guda, domin babu wanda ya isa ya daga hannu ya ce bai taɓa saba ma Allah ba. Kowa ya san ya saba ma Allah. To ga dama ta samu, ga lokaci ya samu, wanda za ka wuta daga cikin Ramadan kamar ranar da ma'aihiyarka ta aihe ka, ba ka da zunubin komi, salim alim za ka fita daga cikin Ramadan. Ramadan yana gittawa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rihe ƙofofin wuta, a liƙe, a ɗarme aljannu da maradatin shayatin da maradatin jin, masu tsauri ma shaƙiye daga cikin aljannu za a ɗarme su. An ɗarme su, an sa su kaso. Kuma Allah subhanahu wataala ya sa wani mala'ika ya dinga kira. Me yake cewa wannan mala'ika? Ya mai neman alkhairi, to lokaci yayi gabato. Ya mai neman sharri, ka takaita, ba lokacin ba ne. Haka mala'ikan yake faɗi ko da yaushe. Kuma annabi yake Allah subhanahu wataala yana da waɗanda zai iyauta a kowane dare a cikin Ramadan. Ya jama'a, muna ƙofar Ramadan. Muna ƙofar Ramadan. Yanzu a yau saura kwana ɗan kaɗan, Laraba ko Talata ake nihi ko? Saura kwana ɗan kaɗan mu shiga cikin Ramadan. Ramadan babban abu ne, ba kowa ke ganewa wa sha'anin shi sai musulmi mai imani mai dogon lissafi. Domin duk halitta, tsuntsu ne, dabba ce, sama da ƙasa da ruwa da iska, suna ma ɗan adam barka. Suna mushi barka, marhaba ga ɗan adam, lokacin da yake nema ya zo mushi. Marhaba ga ɗan adam, ga lokaci zaɓaɓɓe nagartacce ya zo mishi. Marhaba da ɗan adam, kai babu wanda ba zai samu wannan garaɓasa sai wanda yake kasuli, wanda ba musulmi ba. Yawa idan ka duba mun yi Ramadan da su bara, yanzu suna ina? Suna cikin ƙasa, subhanallah. An binne su. Wani malami yake cewa da za ka tambaye su me kuka hiso a yanzu, da sun ce a ba mu dare ɗaya a cikin watan Ramadan. Ya Allah ka kai mu watan Ramadan. Ɗan kwanan nan biyu da suka yi saura ko uku zuwa huɗu, Allah ka kai mu watan Ramadan. Allah kuma ka karɓi ayyukanmu a cikin watan Ramadan. Domin shi watan Ramadan wata ne na gafara, wata ne da kowa yake tashi yayi yunkuri ya tashi tukuru ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ana kulle shaidannun wannan, ana buɗe ƙofar aljanna in ji annabi, ba a rihe ta sai watan ya kare. A rihe ƙofofin wuta ba a buɗe su sai watan ya ƙare. To kenan yana buƙatar gyara, yana buƙatar kai shiri, yana buƙatar ka tashi tukuru ka darka, domin duk wanda bai shirya ba, ba zai samu garaɓasa yadda ake so. Ku sani Ramadan ɗin nan annabi yana cewa daga ciki shiri, mallam ya da qawla zur, duk wanda bai bar ba faɗa ta banza. Mice ce qawla zur? Magana ta ƙarya, ka rintuma ma mutane. Wanda bai bar ba wal amal bi da aiki da qawlu zur din wannan, kai kullun kawai ka rintuma ma mutane ƙarya, ko ka yi annamimanci, ko ka gama wannan da wannan faɗa, ko ka yi da wannan, ka gaya ma wannan, ka kulla mai sharri. To annabi ya ce fa laysa lillahi haja an yada at'amahu wa sharaba. Allah ma ba ruwan shi dan ka wuni baka ci ba, ka wuni baka sha ba, azumin ka kayi a banza. Anan me ake nihi a koya mana? Ka riƙe bakinka, ka riƙe harshenka ya dan uwa musulmi, domin ba a yin azumi da ci da sha kadai, a'a, ana yin azumi da ido, ana yi da kunnuwa, ana yi da baki, ana yi da kafa, dukkanin liƙe su. Idan kana so ka samu wannan garaɓasa, ka yi shiri program ɗin rayuwarka gaba ɗaya a cikin ayyukan da ya kamata ka yi a cikin Ramadan. Abubuwa da yawa ka tsara su, ka tsara, ka ɗauke su, ka tsara su, kuma ka dinga bincika kowane sati ko kullum Menene kai, menene baka yi ba? Daga cikin su akwai salatul qiyam, sallar da dare ka tashi kai ta sallah. Akwai qira'atul qur'an, karatun qur'ani, wanda asalan watan ta aka yi mishi shaharul qur'an, watan alqur'ani. To kai ka sa ma kanka barnamij, a kullun nawa zaka karanta, a kullun izini nawa zaka karanta, ko rabin izini ko izini ɗaya, kuma ka riƙe wuta. Saboda Allah yana son ibadar da aka dawwama akan ta ko mun kankanta ta. Ka riƙe wuta kullun sai ka karanta. Sannan fi'ilul birr wal ihsan, aiki da biyayya da kyautatawa, ikhrajuz zakka. Akwai da yawa suna barin hudda zakka su sai a cikin Ramadan dan su hudda su samu limkin balimkin lada. Ka hudda zakka dukiyar da Allah ya baka. Wasu sadaqat, kai yawan sadaka. Ko da yaushe idan an ce zakka da sadaka, zakka sai wanda ya mallaki nisabi, amma sadakawa ko baka da nisabi ka iya sadaka. Ko mun kankanta abin da kake da, raba ka yi sadaka, baka san ban limkin ladan da zaka samu. Misali ɗan kankan nan ya ɗan uwa musulmi, a yanzu in na hudo dala 5 kadago na ba wani almajiri, da ba yanzu ba sai a Ramadan na hudo dala 5 na bashi, ladan ba ɗaya ba ne ba. La shakka a yanzu na samu lada, amma na cikin Ramadan ɗin wannan da na bashi an lullumka mini saboda alhurmar watan Ramadan. Birrul aba'i wal ummahat, biyayya ga uwaye maza da mata. Me ka taɓa ma babanka, me ka taɓa ma babanka ya ɗan uwa musulmi? Ko kawai ka je ka gaida suka tahiya ka kai mai biyayya ne. Tattala ko ma menene abin da Allah ya baka, ka taimaka musu, ka ba su, ka taimaka musu magana mai daɗi, ka musu kaya na kirki, ka dinga ba su abinci, ba ka fifita matarka ba da yaranka akan uwayenka in Allah ya sa suna da rai. Yau ko uwayenka suna mace, akwai sauran biyayyar da annabi ya ce ka yi musu, shine ka sadar da zumuncin da suke sadawa a lokacin rayuwarsu. Wasilatul arrahim wal qurba, da sadar da zumunci, abin da da yawa mutane suka yi karanci a kai shi. Ita zumunci, sadar da zumunci, zumunci wani abu ne tana nan tsakanin sama da ƙasa, kullum tana addu'a, tana Allahumma salman wa salami waqta Allahumma man qata'an. Ya Allah, ka sadar da wanda ya sada ni ga abin da yake so. Ya Allah, duk wanda ya yanke ni ka yanke mai abin da yake so. Ƴan uwanka na wajen uba, ƴan uwanka na wajen uwa da abokannanka, sadar da zumunci ya jama'a. Kuma kakkaka aka cewa dan wani yana da kuɗi kai in je ya ce kuɗin shi na zo nema. A'a, kai ka san abin da kake yi. Kar ka kuskura ka sa wani kwaɗai ne ya kai ka. A'a, kawai ka zo ne ka sadar da zumunci lillah, saboda Allah subhanahu wataala. Haka nan kuma it'amu ta'am, ciyar da abinci, ko mun kankanta abincin da kake da a gidanka, kana ba a rasa masallatai a unguwarku. An yi abinci guda kwano guda, aika masallaci wanda suka yi azumi su sha, baka san iya ladan da zaka samu ba, ko da kwano na kunu ne. Ifsha'i salam, haka nan sallama ga ƴan uwa, ga dukkan abokai da musulmi ga baki ɗaya. Kafalatul aitam, ɗaukan nauyin marayu. A nan gurin ya kamata in ba ku wani albishir na ɗaukan nauyin marayu. Wannan Alhamis wanda ta huce, marayun na Kitabu wa Sunna, ƙungiyar Kitabu wa Sunna da aka yi ake amsal taimako ana aika musu yau shekara 4, an samu maraya 14 sun hardace Ƙur'ani, har da kuma ba ta zuku ba. Kenan taimakon da kuke badawa na marayu, to shukar da kuka yi ta fara fitowa. Mafi girman su shine mai shekara 15. Yara sun hardace Ƙur'ani ba har da ta zuku ba. Aiki da marayu, taimaka ma marayu yana da lada wanda yake shi. Abu na gaba, aka alal fuqara, ka taimaka ma talakawa da miskinai, kuma ka nemi masu buƙata. Wani bayyana abincin da zai yi sahur, wani makwabcinka ne baka lura ba ya kame kanshi abincin da zai yi sahur bayyana, ka taimaka mishi ya kai bawan Allah. Qiyam bil wajibat bin nashat, sannan kuma duk wasu abubuwa ka yi tunani waɗanda suke kyaukyawa ka tashi da su bijiddin wa ijtihad. Abu na gaba na shirin Ramadan shine anniya bitauba as-saliha as-sadiqa. Kai niyya tun daga yau, duk wani abin zunubi da kake ka tuba, Allah mun tuba ya Allah, Allah ka karɓi tuban mu. Kai niyya baka ƙara yin shi, niyya kuma ingantatta, Kai ba makaryaci ba ne, to kaka ƙara ƙarya. Kai ba annamimi ba ne, kada ka ƙara annamimanci. Kai ba mai gama gama ba ne, ka gama wannan, ka gama wannan, kaka ƙara yi. Wanda ya zo ya maka ma, juya kai ka ƙyale shi. Juya kai ka ƙyale shi, ko ka ce mu je a je a gaya mishi mai a tambaya, ko ka yi kiran mutumin, wani kai ka ce kaza, to bai ƙara ka maka wannan annamimancin ko mun girman shi. Gyara kanka ya kai ɗan uwa musulmi, kai niyya mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci watan ramadana yana mai imani da shi, yana mai kwaɗai na lada zuwa ga Allah, zai wayi gari daga Ramadan gaba ɗaya zunubin shi an gafarta mishi. Saboda wata ne mai albarka, wata ne wanda yake babu shi a cikin sauran watanni. A cikin shi watan nan ke da dare ɗaya wanda ake ce ma lailatul qadar, daga faduwar rana zuwa hudun alfijir da keto. Ibada da zaka yi a nan, annabi Allah subhanahu wataala ya ce lailatul qadar khairun min alf shahr. Yahi wata 1000 alheri. Shekara 83 ya jama'a, ibadar dare ɗaya. Kai, Allah yana son mu, Allah yana son mu je aljanna. Dare ɗaya ne ya ba mu a shekara. Ibadar wannan da zaka yi a wannan daren ta yi wata 1000, ta yi shekara 83 da wani abu alheri a wannan daren. To duka wannan yana daga cikin mine garaɓasa ta watan Ramadan. Garaɓasa ka huta lokuta na karatun Qur'ani, lokuta na zikir, lokuta na sadar da zumunci, lokuta na biyan bukatun mutane, lokuta na ilimi, ka dinga zuwa halaka gurin tafsiri da ake yi, ka dinga zuwa kana ƙara ilimi, ga lokuta kuma na koyon hukumce-hukumcen Ramadan. Ba haka ba kawai za ka tsaya kai kawai Ramadan ake, baka san ba hukuncin shi, baka san ba me yake ɓata shi, me yake gyara shi. Akan wannan akwai mutum 12 waɗanda an ba su izini su sha Ramadan. Wannan kuma na farko kenan. Da farkon su akwai alha'id, mai haila. Mace in tana al'ada ta ajiye watan Ramadan a lokacin da take al'ada. Kuma babu wanda ya sai sa ta tilasta yi ta yi azumin wannan, ko babanta ko mijinta ko wanta ko kananta bai zama ya hana ya sa ta tilas. A nan gurin ke da kwai matsala cewa shin mace ta sha magani don ta yi watan Ramadan ba tare da jini ya zo mata ba? Eh, za ta sha, amma da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko ya kasance babu wanda ya tilasta mata, saboda lokaci ne na hutu Allah ya ba su, babu wanda ya sai hana wannan hutun. Ya kasance ita kaɗai dan karan kanta ta ga dama ta yi wannan abu. Sharaɗi na biyu ya kasance maganin ba zai sa mata ba cuta a jikinta, dan Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku kai kanku ku jewa cikin halaka. Idan maganin zai kai ta ga halaka to haramun ne. Idan sharaɗin wannan biyu suka haɗu, to mace tana iya shan magani sai Ramadan ɗinta ba tare da al'ada ta zo mata ba. Na biyu ita ce annufasa, mai biki, wadda matar da ta aihu jinin biki. Na uku ita ce alhamil, mace mai ciki. Na huɗu ita ce almurdi'a, macen da take reno, take shayar da nono. Na huɗu shine almajnun, mahaukaci. Na biyar shine algulam, yaro wanda bai balaga ba. Na shidda almusafir, wanda yake cikin bulaguro, wanda bulaguron ya kai ayi ƙasar. Bulaguro ne a bisa jirgi ne, ko a bisa mota ne, ko a wata dabba ne, ko a belo ne, ko a moto ne, in dai bulaguron ya kai ayi ƙasar, to ka iya ajiye Ramadan. Wannan fursa ce Allah subhanahu wataala ya baka. Almarid, haka nan mara lahiya. Mara lahiya zai ajiye Ramadan, zai ajiye azumi. Alladhi indahu marad al-atash, haka da mutumin da yake da cutar ishirwa, wanda likita ƙwararre ya tabbatar da cewa bai yi awa guda bai sha ba ruwa, ko awa 2 ko awa 3, dole in bai sha ba mutuwa zai, wannan shi ma ya ajiye watan Ramadan. Alladhi indahu marad al-aqal, haka mutumin da yake da cutar abinci, bai iya awa guda bai ci abinci ba, amma a samu likitoci ƙwararru su tabbatar da wannan, in bai ci ba zai mutu, wannan shi ma zai ajiye wata Ramadan. Na 11 shine al-ajuz wal ajuza, tsoho da tsohuwa wanda ba su iya yin azumin watan Ramadan, su ma za su ajiye. Sai na ƙarshe na 12 shine al-mard wal indahu mardul igma, wanda yake da cuta aljani yana bige shi, yana suma, yana faɗuwa. To wannan mutanen guda 12 ya ne hukuncin su? Ya ne hukuncin kowanne in ya ajiye? Na farko alha'id wan nufasa, Ita mai haila ko mai biki idan ta hajje azumi, fa alaihinna i'adatu siyam, za su rama azumin bayan azumi. Mai haila in ta ajiye azumi ko mai biki in ta ajiye azumi, tana da fursa ta ajiye, amma za ta rama azumin bayan an ida. Na biyunsu alhamil wal murdi'a, ita ce mai ciki ko mai shayar da nono. Mai ciki ko tana shayar da nono jariri, ta ji tsoron batta da nono ko ba yadda za a yi, idan bata bashi ba zai kai shi daga halaka. Falahum al khiyarai, su suna da zaɓi guda biyu, da mai ciki da mai ban nono. In man nafaka aw siyam, in ma su ciyar ko kuma su yi azumi. A nan kuma ya kamata mu gane ciyaswa yaya ake yin ta. Ciyaswa da za a ba da moto ba a so a biyo mutum. A kana iya hudda tun farkon azumin ka hudda na kwana 30 yin, ko kuma kullum ka hudda na gobe. Kan dai ka kuskura ka yi azumin, a yi azumin tunda kai baka yi ko, kan dai ka kuskura a yi azumin a ce an biyo ka ɗaya, an biyo ka biyu, an biyo ka uku, babu wannan. Sai dai kai ka biyo ko ka ida gaba ɗaya. To su wannan suna da khiyari guda biyu, imma khiyari na su yi nafaka su ciyar, imma khiyari na su bari bayan azumi su rama azumi. Su wane ne? Shine mai ciyarwa da mai shayarwa da ita da mai ciki. Wa amma majnun, shi kuma mahaukaci wanda baya da hankali, wal gulam, da yaro wanda bai balaga ba. Kenan mahaukaci da shi da yaro wanda bai balaga ba, fala siyama lahuma, su wannan babu azumi a kansu, walan nafaqata alaihima, kuma babu ciyarwa a kansu. Da mahaukaci da yaro wanda bai balaga ba, babu azumi kuma babu ramuwa, babu ciyarwa. Yaro ana koya mai ne azumi kaɗan kaɗan, kuma kal a matsa mai hal abin ya fita daga cikin kwakwalwar shi. Idan aka yi kiyasi da sallah, sai bayan shekara 7 annabi ya ce a sa yara su yi sallah. In sun kai 10 a buge su in ba su yi ba sallah har su balaga. To aka yi kiyasi da haka nan da haka nan, in yaro ne ƙarami a ce azumi yake, ana koya mai da ibada ce. In ka ga ya magagata a ce je ka wanka, je ka yi wanka, a ba shi ruwa a ban ɗaki ya yi wanka ya huɗu. In ya fito ka gan shi ras, ya sha bai sha ba dai kai ka sani. In ya fito ka ce azumi yake, azumi yake. Ka koya mai, koya wa tadribi ne ake. To shi hukuncin mai bulaguro da shi da marar lafiya, Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda bai da lafiya ko kuma yana cikin bulaguro, ya kididdige kwanukan da ya sha ya rama. Rishin lafiya ya jama'a, ba irin watan Ramadan ba ya zo kowane mai wata tsohuwar estoma yanzu ta tashi. Ba irin wani wata shekara ta yi mana ba wai kwabrin shi yake ciwo ya aje azumi. Ciwo ne ya ji wanda ake fansama ana sa magani da bandeji saboda wannan wai ya aje azumi. To sai an samu likita ƙwararre ya tabbatar da idan kai azumin zai kai ka ga hallaka, ya tabbatar da estoma ɗin taka babba ce ba ta battaiwa kai azumi, tukwana zaka iya ajiye azumi. Wanda ya ajiye azumi bai da lafiya ko ya cikin bulaguro, Allah subhanahu wataala ya ce fa iddatun min ayyamin ukhra, ya kididdige kwanukan da ya sha ya rama. Hukuncin na gaba shine alladhi inda marad al-aqas aw marad akal, wanda yake da cutar shan ruwa ko cutar cin abinci ko kuma tsoho ko tsohuwa, an tabbatar da wannan, to su nafaka ke kansu, ciyaswa ke kansu. Za su azumi, aji azumi, sai su yi ciyaswa, su cida. Wannan su ne mutum 12 wanda aka ba damar su ajiye azumi. To wanda kuma yau ya afka ma matar shi a cikin watan Ramadan, suka ya kai ya je ya tilasta mata ya kwanciya da ita kwanciya ta aure, to wannan kafara ta hau kan shi. Azumin shi ya kare kuma kafara ta hau kan shi. Kafara shine zai iya bawa. In babu zai yi azumin wata 2 a jere kwana 60. In ya ajiye sai ya sake wasu 60. In babu zai ci da mataki 60 saboda ya yi ganganci da shari'ar Allah. Hukuncin shi kenan. To hukuncin kuma wanda ya ci ko ya sha da gangan a cikin watan Ramadan, da gangan ya ci abinci, da gangan ya sha, to wannan ba sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisi ingantacce nagartacce muttafaqun alai, aka ce babu wani abu akan shi Allah zai azabtar da shi dan wuta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya gaya mana ma irin azabai wanda za a tsarme a cikin wuta, kawahuwan shi a zarge shi, kan shi a ƙasa, Jini yana kwarara ƙasa daga hancin shi da bakin shi da idanun shi da kunnuwan shi, jini yana zuba kuma wuta tana babbaka shi. Sheikh Usaimin ya ce ya tuba ga Allah ya yi rama azumi. Wannan shine hukuncin shi, ya tuba ga Allah kuma ya rama azumi. Sai hukuncin wanda amai ya zo mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man zara'ahu alqay falaysa alaihi qada. Wanda amai ya rinjaye shi to ba ya da ramuwa, azumin shi yana nan. Amma wanda ya janyo amai da gangan to sai ya rama. Da gangan ya janyo amai sai ya rama. Ko kuma amai ya zo maka, ka yi go zakka hudo a bakinka ya ciko da wani tuwo, ka yi tunanin wannan ya yi amfani kamar ce ka maida shi, wannan ma azumin ya kare. Baka maidawa kuma ka maida shi. Kuma ku sani ya ƴan uwa musulmi, laysa tahara shartun lisiyam, tsarkaka ba shar'i bace a cikin azumi. Misali abin da nake nufi, mace ce tana al'ada sai ta tsarkaka kamun alfijir ke to azumi ya hau kanta, ko da ba ta yi ba wanka, ko da sai bayan alfijir za ta yi wankan to azumin ya hau kanta. Tsarkakan mace mai haila ana gane ta daga hanya biyu, in ma ta ga ƙasa fara ko ta ga ke ƙasar gaba. Menene ƙasa fara? Wani ruwa ne fari zai malalo musu daga gaba, ko kuma gabanta ya bushe. Wannan ko ta sa yatsa gabanta ya bushe to ta yi da al'ada. In al'ada ta ƙare kamun wata, kamun alfijir ya keto, to azumin wannan ranar ya kama ta, ko da bayan alfijir ta yi wanka. Haka mai janaba da dare ya je ga iyalin shi bai yi ba wanka sai da alfijir ya keto, azumin shi yana nan, sai bayan alfijir ya keto ya yi wanka kuma ya je ya yi sallah. Wannan kenan. Ku sani ƴan uwa musulmi, babban rukuni na farko shine niyya. Niyya ana akkada ta daga ganin wata. Wata yana kamawa zaka yi niyya a zuciyarka ka niyyar azumi, azumin watan Ramadan gaba ɗaya, in ma 30 ko 30 ba ɗaya yanda yayi. Ai wata yana kamawa zaka akkada ka kudurta wannan niyya. Sannan kuma Allah baka dama ko da yaushe bayan shan ba da sahur zaka ƙara jaddada wannan niyya. Kenan ko da ka manta da niyyar wannan daman kayi ta watan gaba ɗaya, za ta isa su maka insha Allah. Amma babu niyya ka sani babu azumi, za ka sha wahalar banza. Sannan kuma ganin wata, saboda yanzu ne lokacin faɗi, ana cewa an ga wata ka ɗau azumi, ana cewa an ga wata ka ajiye azumi. Ka huta daga cikin ƴan tsikididi, ka huta daga cikin sai mun gani da idonmu. Wani malami ya ce ai da makaho ba zai yi ba. Babu hadisin da ya ce sai ka gani da idonka za ka yi azumi. Babu hadisin da ya ce kai a matsayinka na ɗan adam sai ka gani da idonka za ka yi azumi. Mutum ɗaya ya sha zawwa, mutum guda ya zo ya gaya ma Rasulullah an ga wata a tashi da azumi, ko an ga wata a ɗauki a sha a yi sallah. Idan ka ce aka ce an ga wata a ƙasa a gari ka ki ɗaukan azumi, to sai ka shirya amsar da zaka ba Allah. Domin Allah zai tambaye ka yaya aka yi an gaya ma an ga wata kace kai baka gani ba. Hadisi ma na nan kusa, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku yi azumi dan ganin wata, ba ta aka ba in ka ga wata, dan ganin shi, in wani ya gani ya faɗi to ayi azumi. Kuma alhamdulillah muna godiya ga Allah, malamai suna ƙoƙari ga wurin ganin wata. Daga an gani kuma a faɗi ma jama'a, daga an gani a faɗi ma jama'a. Kada ka kuskura ka ce kai sai ka gani da idanka, ba ka da hujja, kuma sai ka yi bayani a gaban Allah subhanahu wataala. Don babu inda aka ce sai ka gani da idanka, babu aya, babu hadisi. Amma an ce an ga wata ka ɗau azumi, an ce an ga wata kun yi sallah, wannan shine kake daidai. Allah sa mu akan daidai. Ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka, dan iyawarka, dan kai ka.